Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. Yau muna Alhamis 27 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiya. Wata kotun majistare da ke Kano a ranar Laraba ta aike da wani matashi ɗan shekara 18, Yusuf Haruna, zuwa gidan gyaran hali bisa zarginsa da kashe wani limami mai suna Sani Muhammad ta hanyar daɓa masa wuƙa. Wanda ake ƙarar mazaunin unguwar Tudun Nufawa da ke Kano ana tuhumarsa da laifin kisan kai. A nan kuma kotun ƙoli ta tsaida ranar Juma'a 12 ga watan Janairun shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan shari'ar zaɓen jihar Zamfara. A baya kotun ɗaukar ƙara ta ayyana zaɓen jihar a matsayin wanda bai kammala ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta nemi alfarma a wurin kwamitin ladabtarwa ta hukumar NFFL. Kano Pillars ta yi wannan roƙon ne bayan an ci tarar ƙungiyar har naira miliyan 12 saboda tada tarzoma a filin wasa da aka yi a Kano. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta bayar da belin dakatacciyar ministar harkokin jin ƙai da taimakon al'umma Betta Edu. EFCC ta ba da belin Edu ne bayan titsiye ta da tambayoyi na tsawon sa'o'i kan zarginta da ba da umarnin tura kuɗi naira miliyan 585 zuwa asusun kai da kai na wani ma'aikaci. Kotun Ƙoli ta yi watsi da ƙarar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar SDP Dr. Umar Ardo ya shigar kan zaɓen gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri na jam'iyyar PDP. Ardo ya garzaya kotun ƙoli yana neman a yi watsi da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Adamawa da na kotun ɗaukaka ƙara suka yanke kan shari'ar zaɓen. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya miƙa motocin sintiri sama da 100 kyauta ga hukumomin tsaro daban-daban na jihar. Hukumomin tsaron da suka amfana da kyautar motocin sun haɗa da 'yan sanda, sojoji, kwastam, masu gyaran hali, shige da fice da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku. Sunana Amina Tar Muhammad Suwa nake cewa mu kasance lafiya.